لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna muna zagayowar wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, wadda ta yi daidai da 30 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda ya yi daidai da 30 ga watan 1, shekara ta 2025 miladiya, haihu Annabi Isa alaihi salam in ya inganta. Kuma wannan shine mako kuma darasinmu na 21 a cikin karatun wannan littafi na Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha, wato littafi da ya ƙunshi sifar sallan manzo sallallahu alaihi wasallam tun daga kabbara harama har ya zuwa sallama kamar kana ganinta. Littafin babban malamin nan shahararre, Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi. Kuma ‘yan uwa, kamar yanda muka saba, mukan ɗan yi waiwayen baya dangane da abubuwan da muka karanta, dangane da abin da muka karanta a makon da ya gabata, domin tuni ga ‘yan uwa, wanda a makon da ya gabata mun gama magana kan abin da ya shafi ad'iyatul istiftah, addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan buɗe karatun sallarsa a ciki. Ya kawo muna addu'o'i guda 12 wanda muka fara tun daga farkon su har ƙarshe, tare da bibiyar kaɗan daga cikin ma'anoni na abin da waɗannan addu'o'i suka kunsa, gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yan mana na ilimi. Kuma a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya, wanda malam ya kafa muna babi da alƙira'a. Wato bayan ka yi kabbara harama, ka fuskanci alƙibla, bayan kana ka yi tsarkinka, ka yi alwala, ka shigo masallaci ko ka fuskanci inda za ka gabatar da ibada, to ana da buƙatar ya kasance matsayinka na masallaci ka fuskanci alƙibla, daura da alƙibla. Sannan bayan ka fuskanci alƙibla, za ka ɗaga hannu ka yi kabbara harama bisa ga sigogi da aka karanta Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka karanta a baya, idan zai yi takbiratul ihram yakan ɗaga hannayensa daura da kunnuwansa. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗaga hannayensa daura da kafaɗunsa. A wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga hannayensa daura da wato ainihin kirjinsa, sai ya kabbara. Kaga siga nawa? Siga guda uku. Sannan an samu wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga hannayensa tare da kabbara. Kenan idan zai yi kabbara harama, yakan ɗaga hannayensa haka sai tare, sai ya ce Allahu akbar daura da kunnuwa. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi kabbara Allahu akbar, sannan sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya sauke. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga hannayensa farko, in ya ɗaga hannayensa sannan ya sauke sai ya ce Allahu akbar. Duka mun karanta wannan sigogi bisa ga hadisan da Malam Albani ya kawo mana ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan muka zo muka karanta gaba ta gaba. Idan ka yi kabbara harma bayan ka huskanci alƙibla, wani aiki ne na gaba? Shine an-nazru ila mawdi'is sujud, wato ka huskanci, ka kalli inda goshinka zai sauka a wurin sujuda. Wannan ita ce ka'ida ga kowane masallaci. Bayan ka yi kabbara harma, to yanzu akwai buƙatuwa na cewar lallai zaka kalli inda goshinka zai sauka, kuma ba za ka ɗauke ganinka ba har sai ka gama sallah, illa wuri guda, kamar yadda ya tabbata a hadithi, in Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zaman tahiya, wani lokaci manzo sallallahu alaihi wasallam yana kallo ko yana hararar hannunsa wanda yake motsawa ko kuma yake miƙar da shi a lokacin da yake zaman tahiya. To nan ɗai aka samu Annabi yana kawar da kansa ko ganinsa daga inda goshin shi zai sauka zuwa inda hannunsa yake. Bayan nan Aiki na gaba shine ka ɗauko hannayenka guda biyu, ka ɗora dama akan hagu, ka ɗora su a saman kirjinka. Shine wato ainihin ko kai qabdu ko kuma kai ne kai wada'u. Wanda kuma mun karanta hadisai ingantattu da suka tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa sallama. Har hadisin da zan iya tuna mana shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Inna ma'sharal anbiya," ya ce mu daukacin annabawa dukan mu gaba ɗaya, umirna bi ta'jili fitrina wa ta'khir suhurina, wato an umarce mu da mu dinga gaggauta buɗe baki, sannan mu dinga jinkirta sahur, sannan wa an nad'a aymanana ala shama'ilina fi salah. Kuma an ba mu umarni, waye ba su umarni? Annabawa. Allah madaukakin sarki shi ya ba su umarni su ɗora hannayensu na dama akan na hagu, su ɗora shi a saman ƙirji a lokacin da suka kabbarta sallah. Kaga wannan riwaya ce ingantatta da ta tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa sallama dangane da wannan gabar. Sannan bayan ka ɗora hannayenka saman kirjinka, aiki na gaba kafin ka fara karatu ana da buƙatar kai ɗaya daga cikin addu'o'in buɗe sallah da muka daɗe muna fafatawa a cikinsu. Kaɗan daga cikinsu mun kawo alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Mun kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Mun kawo allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. Mun kawo da dama daga ciki, waɗansu Annabi ya yi masu tsawo, waɗansu an takaita. To saboda haka yanzu aiki na gaba bayan ka gama wannan addu'ar duka fa, wannan aikin na addu'a za ka yi shi ne a cikin zuciya, ba bayyanarwa za ka yi ba. Sannan yanzu aikinka na gaba shine alqira'a, shine malam ya kafa mana babi a nan, ya ce alqira'a, wato ainihin rera karatu bayan gabatar da wa'inga ayyukan da muka gabatar. To kuma kamar yadda muka sani, malamai da dama sun faɗa cewa alqira'atu ɗin nan, karatu da zaka rera a cikin sallah, kusan kacokan shine ruhin sallar. Domin sallah ba ta yi daɗi ba idan ya kasance ba a ja Ƙur'ani a ciki ba yayi tsawo. Shi yasa galibi wasu wurare za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan tsawaita karatu. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan gajarta karatu tare da daddaɗan murya. Kamar yadda ya tabbata wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta wattini wa zaitun. Marwaicin hadithin yake cewa tun da nake ban taɓa jin daɗin murya irin wannan ba. Mafi gajartuwar sura Annabi ya karanta kuma mi sai ya takaita karatu kuma ya inganta karatun, ya rera shi. To daga cikin abubuwan da malamai suke cewa shine ita ƙira'an nan ita ce ruhin sallah. Idan mutum ya ja karatu, ya ja karatu, shi yasa ta'asirin karatun Alkur'ani mai girma, ko da ba sallah kake yi ba, to ana da buƙatuwa ga kowane mumini musulmi mai imani wanda ya cika musulmin ƙwarai ya ɗabi'antu da karanta Alƙur'ani mai girma. Ya kasance ka ɗabi'antu da karanta Alƙur'ani mai girma cikin sallah ne, a wajen sallah ne, wurin aiki ne, a rumfar kasuwar ka kake, ko ina kake, ana da buƙatuwa ga cewar lallai ka yawaita karanta Alƙur'ani mai girma. Domin yawaita karatun Alƙur'ani mai girma tare da daddaɗan murya yana daga cikin ababe da suke da tasiri mai ƙarfi a wurin kowane musulmi. Daga ciki akwai kariya Allah subhanahu wa ta'ala, dukiyarka Allah ya kare maka, Allah ya tsare maka mutuncinka, Allah ya tsare maka zuri'arka, Allah ya tsare maka komai naka dalilin wannan karatu na Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma ga babban sakamako. Shi yasa wato karanta Alƙur'ani mai girma al'amurra ne da mutum zai samu ga lada kuma ga la'ada. Za ka samu ɗimbin lada da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin Alƙur'ani mai girma, hakika za a bashi kyakkyawan lada, kyakkyawan ladan nan kuma za a lunka mishi ita so 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ina nufin alif lam mim harafi ba, a'a, alif harafi ce, lam harafi ce, mim harafi ce. Shi yasa malamai daga cikin manya-manyan malamai suke cewa babban abin da yake da ta'asiri ga karatun Alkur'ani, ko da bisa ga mantuwa, bisa ga kawai kana tunani sai wata aya ta kwaɗo maka ka karanta rabinta ko kuma ka cika ta, To wannan karatun da kai, sai Allah madaukin sarki ya baka wannan lada da aka yi alƙawalin ba ma duk wanda ya karanta Alƙur'ani mai girma. To shi yasa karanta Alƙur'ani mai girma yana da ta'asiri ƙwarai da gaske ga rayuwar mumini. Kannan kuma daga cikin tasirin karatun Alƙur'ani mai girma shine karɓar addu'o'in bawa, karɓa bukatocin bawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Imam Shatibi daga cikin waƙensa yake cewa: "Man shaghala alqur'ana anhu lisanahu yanal khaira ajra adh-dhakirin mukammala." Yake cewa duk wanda yake karatun Alqur'ani har ya kasance karatun Alqur'ani ya shagaltar da harshensa, har ya koma karatun Qur'anin kawai shine a rayuwarsa, shi yanzu karatun Qur'ani ya shagaltar da shi ga daga hannu ma ya ce, "Ya Allah, ina da buƙata kaza, ka bani, ya Allah, ka bani kaza." To wannan karatun Qur'anin da ya shagaltar da harshenka, ka kasa addu'a don neman biyan bukatunka, to Allah madaukakin sarki idan ya tashi zai baka ladan karatun Alqur'ani, kuma sai ya rubanya maka lada da alkhairi da karbawar ayyukanka da bukatocinka da ka kasa roƙo lokacin da Qur'ani ya shagaltar da harshenka. Kuma wannan ya kafa dalili ne bisa ga hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa man shagala alqur'ana anhu lisanahu, Allah madaukin sarki yake cewa duk wanda ya shagaltu ko harshen sa ya shagaltu ga karanta littafi na, shine Alqur'ani, har ya gagara roƙon addu'o'i da bukatocinsa, to Allah madaukin sarki ya masa alƙawari cewa a'taituhu afdala ma u'tiya as-sa'ili. Allah ya ce zan bashi biyan buƙata da lada fiye da waɗanda suka ɗora ɗaga hannu suka ce, "Allah, ka bani kaza." To wannan yana daga cikin ta'asiri na karatun Alƙur'ani ga makarancin Alƙur'ani mai girma. Kuma duk wanda ka ga yana cikin cikakken natsuwa, ma'aikacin gwamnati ne, ɗan kasuwa ne, kowane irin rayuwa mutum yake, ka gane shi cikin natsuwa, matsawon makaranci Ƙur'ani ne, za ka ga rayuwar shi ta bambanta daga waɗanda ba su karanta Alƙur'ani mai girma. Duk wanda bai karanta Alƙur'ani mai girma, za ka ga rayuwa ta daban. Duk yadda Allah ya bashi ruhin asiri, sai ka ga dai har yanzu akwai tasgaro, babu cikakken nutsuwa. Hankalin shi na can ya balla can ya balla can. Amma makarancin Alƙur'ani kana kallon shi sai ka ga Allah ya haskaka fuskar shi, sannan kuma Allah ya sami shi wata cikakken nutsuwa da wadatar zuci. Wannan ta'asiri na karatun Qur'ani kenan. To musamman kuma idan kana rera shi da sauti mai daɗi. Nabi cewa ya laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an. Duk wanda bai rera Alqur'ani mai girma bai tare da mu, in ji wa? In ji manzo sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa duk yadda zaka yi ka rera Qur'ani, ka rera shi da daɗi, ka yi ƙoƙari ka rera shi. Za mu kai inda malam yake bayani dangane da husnul saut, kyautata sauti a wurin karatun Alqur'ani mai girma, da yake kawo hadisi cewa babu wani sauti, daddadan sauti da Allah da kansa yake saurari fiye da sautin Alkur'ani mai girma a lokacin da mutum yake rera shi da daɗin murya. To kaga karatun Alkur'ani da daddaɗan sauti, wannan yana daga cikin abubuwa. Duk da akwai wani malami daga cikin manyan malamai, Ibn Hazmin, yake cewa duk wanda ya karanta Alkur'ani kamar yadda ake karatun jarida ya kafirta, domin ba bisa ga ka'ida aka ce mutum ya karanta ba, bisa ga ka'ida ya karanta ba. Ka'idar karatun Alkur'ani ka rera shi duk yadda Allah ya baka sauti. Wani yana da murya mai dan me ake cewa, akwai cikar sauti gare shi ko makogaron shi yana dan da wannan. Wani kuma zaka ga muryar shi ƴar karama haka, wani kuma madaidaiciya, wani babban murya gare shi. To da duk yadda sautin ka yake, ana son ka rera Alkur'ani da irin sautin da Allah madaukin sarki ya baka, wanda Allah ya hore maka. To kuma dangane da bibiyar sauti akwai maganganun malamai da dama wanda ba shi ne wannan. Sannan daga ciki, kamar yadda muka ce, rayuwar duniya kenan da gobe kiyaman kanta, to rayuwar kabari ma Allah madaukakin sarki ya hore ma makaranta Alqur'ani katafaren ta goma shi a cikin rayuwar barzahu da makaranci Alqur'ani zai. Bancin alkiyama, makaranci Alqur'ani, wato Alqur'anin da kansa zai zo ya cece sa, kamar yadda ya tabbata a hadisi a lokacin da aka tashi a mahshar, Alqur'ani zai zo ya ceto. Waɗansu daga cikin surorin Alqur'ani za su taho su yi ceto ga makarantansu. Suratul Baqara za ta yi ceto, kamar ya tabbata a hadisi da sauran surori. To kaga wannan ta goma shi makaranta Qur'ani dai adda su. Amma ina gare ka wanda kai yanzu karanta Qur'anin ka daga azumi sai azumi? In ka je gaban Allah me zaka ce? Karanta Qur'anin ka daga cikin sallah sai sallah. Sallan ma galibi wani lokaci in kai dai zaka yi ta, zaka yi ta ne buga buga buga.
Wani wallahi in kan tambaye shi, "Malam, wace sura ka karanta a raka'a ka ta farko lokacin da ka kabbarta sallah?" Wallahi yana sallamewa kamar yau ka tambaya, ya mance. Shagalin duniya kawai, malam. To ba haka aka so ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Shi yasa wato Imam Shatibi dangane da waƙoƙi da yayi akan makaranta Alƙur'ani, waƙoƙi ne waɗanda suke masu shiga rai, malam. Yace wa khairu jalisin la yumallu hadithu, ya ce wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Yace shi makarancin Alƙur'ani ko karatun Alƙur'ani da makarancin Alƙur'ani babu abokin zama mai daɗi da ya kai su, wanda baka gajiya da ambatonsa. Yake cewa maimaita Alƙur'ani mai girma, maimaita tilawar Ƙur'ani yana ƙara ma Alƙur'anin daɗi. Yasa ya ce wa haythul fata yarta'u fi zulumatihi min alqabri yalqahu sanan mutahallila. Yake cewa ulaika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dhirwati al'izz yujtala yunashidu fi irda'ihi li habibihi. Kai can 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 da yake sai ya ce hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taj wal hula. Yake cewa ranar gobe kiyama makaranta Alqur'ani zaka gane su farat, zaka gane su can ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah. Iyayensu ma ba a bar su a baya ba, za a sanya musu tufafi na haske, sannan kuma za a sanya musu kambe na zinari. Sai malam mai Shatibiya sai ya ce to fama zannukum bin najli inda jazaihi, wanda an kama iyaye ne irin wanga sakamako, iyayen mahaddata Alqur'ani, makaranta Alqur'ani, waɗanda suka yi rayuwa da suka ɗabi'antu da irin ɗabi'u da halaye na Alqur'ani, iyayensu za a musu ado da tufafi na haske da kuma wato kambe na zinari na ado. Wanda aka ma baban shi haka, to fa ma zannukum bin najli inda jazaihi, menene zatonku, menene tunaninku dangane da shi makarancin Alqur'ani a wurin sakamakonsa? Sai malam ya ce kai, ai matsayi a wannan wuri ya kai kololuwa. Sai ya ce ulaika ahlullahi was-safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa hulahum biha jaa alquran murattila. Kai, Allah ka samu dace, Allah ka samu cikin makaranta Qur'ani, ka samu cikin waɗanda za su yi aiki da Alqur'ani mai girma, ka samu cikin ƙarƙashin inuwa al'arshinka a gobe kiyama, ran da babu wata inuwa ƙarƙashe, babu wata inuwa sai inuwa al'arshin Allah. To shine malam yake cewa dangane da wannan alqira'a, ana son mutum ya kasance ya rera Alqur'ani kuma ya rera shi da tsawo, wanda shine ruhin sallah. Malam ya ce thumma kana sallallahu alaihi wa sallam yasta'idhu billahi ta'ala fa yaqul a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wa kana ahyanan yazidu fihi fa yaqul a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Yake cewa thumma kana sallallahu alaihi wa sallama yasta'idhu billahi ta'ala. Yace sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya kasance yasta'idhu billahi ta'ala, yana neman kariyar Allah madaukakin sarki daga sharrin shaiɗan. Fa yaqulu, Annabi har yake cewa a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, minash shaitani, daga sharrin shaiɗan, ar-rajim, jefaffe, korarre daga rahamar Allah subhanahu wata'ala. Wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, amma sai ya ƙara da lafazin da mu ba mu san shi ba galibi, sai waɗanda suke bibiyar karatuttuka na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Galibi ba mu san wannan ƙari ba. Yace min hamzihi, daga shafin wato ainihin shaiɗan wanda yake sababta hauka, shine alhamzu a nan. Min hamzihi, daga shafin shaiɗan wanda yake sababta ma mutum hauka, ina roƙon Allah ya kare ni, ya nisanta ni daga gare shi. Wa nafthihi, da kuma girman kai da ghatarasa da shaiɗan yake sa ma mutane, rawanin tsiya. Wa nafthihi, da kuma ainihin waƙe wanda shaiɗan yake kaɗa ma mutum ya sa mishi sha'awar shi a cikin zuciya. Anan malamai suke cewa ash-shi'rul madmum, waƙe wanda yake abin zargi, wanda adda kiɗi, wanda adda zambo da batsa a ciki. Amma akwai waƙe wanda yake jere yake kawai, wanda babu laifi a cikinsa, kamar yadda malamai suke magana a kai. To kana roƙon Allah maɗaukakin sarki tsari da kariya, ya katangance ka daga makircin shaiɗan bisa ga mi waɗannan ababe guda uku. Wannan ƙari ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta a cikin riwayar hadisi, ga ta mun karanta. Yace wa kana ahyanan yazidu, a wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurin isti'aza yana ƙara daga cikin abin da muka karanta, yana ƙara ni a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ƙara wannan lafuzza: a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. To a daidai nan malamai da dama suke magana akan menene ake ce mal isti'aza. Suke cewa abin da ake ce mal isti'aza shine talabul auz wal imtina'u bil hifz wal isma, wato kana neman Allah madaukakin sarki kariya, ya katangance ka, ya kare ka daga mi, wato ainihin sharrin duk wani abin sharri daga cikin mutane da aljanu, da kuma dukkan waɗansu abubuwa waɗanda za su iya kange ka ga bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma a lafazin istilahin malamai, kamar da suka ce, abin da ake ce ma isti'aza shine wato ainihin addu'a, amma bisa ga sabanin yadda lafuzzanta suka bambanta a wurin ƙari ko kuma rage. Wato babban abin da kake nufi idan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim har zuwa ƙarshe, kana cewa Allahumma a'idni minal bala'i wa sharril a'da. Wato Allah, ina roƙonka ka mini kariya daga dukkanin waɗansu bala'u'a da musibu da fitintinu, sannan kuma ka kare daga sharrin makiya kafirai, makiya addininka. Wannan yana daga cikin duk da malamai suke cewa a ijma'i wato ainihin ba ta cikin wato ainihin Alƙur'ani mai girma bisa ga ijma'in malamai. Shi yasa daga cikin ayoyi da ake kafa hujja da cewar lallai ilalla wato ainihin isti'aza ta bayyana a ciki, akwai ayar da ta zo a cikin wato ainihin Suratul Nahl da Allah subhanahu wataala yake cewa fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Idan zaka karanta Alqur'ani, ya kai bawa mumini mai neman yadda Allah subhanahu wataala, to ka fara neman kariya daga sharrin shaidan korarre daga rahmar Allah subhanahu wataala. Waɗansu suka ce isti'aza ta bayyana a cikin Alqur'ani mai girma. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, ai labari ne, umarni ne aka baka, to amma bibiyar umarnin da kuma bibiyar yadda umarnin zai kasance da yadda karatun zai kasance a fayyace shine sai ka koma ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ƙarin da zaka ƙara min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi ko kuma a'udhu billahi as-sami'il alim, to kaga su ne yadda ya tabbata a riwaya. Amma Alqur'ani umarni ne aka baka ga yadda zaka ce, amma sauran ilimin bide shi wurin wa? Wurin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin maganganun malamai da suka kawo, suke cewa wannan yana daga cikin abubuwan da suke da magana a kansa dangane da abin da ya shafi wato ainihin isti'aza. Shi yasa al-Imam Shatibi a cikin maganganunsa da ya kawo a cikin littafin da abin da ya shafi isti'aza yake cewa idza ma aradta ad-dahra taqra'u fasta'id jiharan min ash-shaytan billahi musjala ala ma ata fi an-nahl yusran wa in tazid li rabbika tanzihan falasta mujahhala. Yake cewa idan ka buƙaci karanta Alqur'ani mai girma a gurguje, to ka nemi tsarin Allah madaukakin sarki, kariya a ƙarara dangane da ni, dangane da sharrin shedan korarre daga ramar Allah subhanahu wataala. Ka fara sajjala wannan a cikin karatunka. Yake cewa bisa ga abin da ya zo, umarnin da ya zo a cikin Suratul Nahl, bisa ga shi umarnin da ya zo a cikin Suratul Nahl an sauƙaƙa lafuzan, amma a cikin hadisi ga yadda Annabi ya karantar cewa ni fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Yake cewa wa in tazid li rabbika tanzihan, idan ka ƙara wato ainihin waɗansu kalmomi dan kankare da kore ma Allah madaukakin sarki tawaya da na ƙasa a cikin isti'azarka, to wannan al'amari idan ka yi shi, ai falasta mujahala, babu wani mai hankali da zai kalle ka ya ce kai jahili ne, in ji malam Imam Shatibi. Saboda haka wannan dangane da abin da ya shafi wato ainihin isti'aza kenan. Shi yasa idan muka bibi sigogi da suka zo dangane da abin da ya shafi isti'aza, za mu ga lafazin farko da ya taho a cikin ayar Suratul Nahl, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Lafazi na biyu, Kamar yadda abun nan su waɗansu malamai suke faɗa cewa ya umarni ne duk aka bayar. Shi yasa sha Allah masarki ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah innahu huwas samiul alim. Malai yake cewa kaga wannan wato ainihin yana nuna sigogin da sun ka tabbata a sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallama su ne guda biyu: a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko kuma a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan sai mutum ya riƙe, saboda mi? Saboda wato ainihin shi ilimi babba abin da ake so, lokacin da ka karu da wani abu, to kuma ka yi ƙoƙarin riƙewa domin ya kasance maka riba ta ilimin da ka kwasa a lokaci guda. Sannan bayan mutum ya yi isti'aza kafin ya fara karatun Fatiha a sallah, yanzu abin da zai biyo baya shine ni basmala. Wato basmala suke cewa an kawo ta ne bisa ga mi? Bisa ga wato ainihin masdarin mawallada. Idan aka ce basmala kenan daga mi? Mawallada. Basmala sai a ce mata bismillah, hauqala sai a ce mata mi? La haula wala quwwata illa billah. Hamdala shine mi? Alhamdulillah. Bisa ga masdari da suka kawo na larabci cewa shine mawallada. To a daidai nan ita ma bismillah, kamar da muka ce ana karanta isti'aza da basmala ko, to basmala ita ma akwai maganganu na malamai akan ta dangane da yadda ake yin ta a cikin wato ainihin sallah ko kuma a wajen sallah ga wanda zai karanta Alkur'ani mai girma. Kamar yadda wato ainihin malamai na qurra'a na qira'at suke da bambance-bambancen ra'ayoya dangane da abin da ya shafi basmala ga suratul Fatiha. Waɗansu suna lissafta cewar basmala aya ce daga cikin suratul Fatiha. Wasu malamai suna cewa a'a, basmala wato ainihin ita kai tsaye mabuɗi ce ga dukkanin surorin Alkur'ani mai girma banda suratu Bara'a, ita ce suratul Tauba. Amma galibin malamai sun tafi akan cewar lallai lallai isti'aza basmala ce, basmala wato ainihin aya ce daga cikin suratul Fatiha. To daga cikin malamai da dama waɗanda suka tafi da wannan, za mu kawo kaɗan daga cikin ra'ayi na mazhabobi na wato ainihin su alƙurra dangane da abin da ya shafi ita basmala. Akwai mazhabi na farko, shine wanda suke ce ma albasmala baina suratayn, wato lafazi na yin bismillah tsakanin surori guda biyu. Lafazin surori guda biyu, ka gama waccan sura, yanzu zaka shiga wagga sura. To akwai ra'ayin malamai na qira'at dangane da shin bayan ka gama wagga sura zaka shiga sura ta kasanta, zaka yi bismillah ko ba zaka yi bismillah ba? Akwai masu ra'ayin cewa zaka yi bismillah tsakanin surori guda biyu. Ka gama qul huwallahu, zaka shiga qul a'udhu bi rabbil falaq. To in ka gama qul huwallahu, ka kai ƙarshen ta walam yakul lahu kufuwan ahad, sai kai mi? Sai kai bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq. Wannan shine ra'ayi na farko. Ra'ayi na biyu dangane da basmala a farkon suratu Bara'a. Ka gama suratul Anfal, zaka shiga suratu At-Tauba. A daidai wannan lokaci yaya zaka yi? Zaka yi bismillah ko ba zaka yi ba? Bisa ga zance mafi ƙarfi shine ba zaka yi bismillah a farkon suratu Bara'a ba, wanda za mu kawo dalilai na malamai bisa ga wannan ra'ayi. Sannan ra'ayi na ƙarshe shine fi awail suwar wa ajza'iha, wato dangane da yin bismillah a farko farkon surori ko kuma wani yanki na waɗannan surori, ba farkon sura ba. Yanzu kila ka ɗauko suratul Baqara, zaka ɗauko wata aya can tsaka tsakiya, shin zaka yi basmala ko ba zaka yi basmala ba? In kai basmala ma yaya hukuncinta? In ba kai ba yaya hukuncinta? Wannan yana daga cikin abin da malamai na qira'at suka tattauna a kansa. Misali, idan muka ɗauki na farko shine yin bismillah tsakanin surori guda biyu, ka gama waccan zaka shiga wannan. Masu wannan ra'ayi daga cikin wato ainihin malamai akwai irin su Imam Qalun da Al-Kisa'i da Al-Asim ibn Abi Najud Al-Kufi da kuma Ibn Kathir. Waɗannan su ne suke da ra'ayi na cewa lallai idan ka zo karatu tsakanin sura da sura za ka yi basmala. Sannan masu ra'ayi na biyu dangane da abin da ya shafi wato ainihin basmala, waɗanda su suka ce sai dai ka wuce, amma bisa ga ƙa'ida ko ka yi saktu ko ka yi waslu Ko kuma wato ainihin ka tsaya haka nan ka wuce, ko ka yi basmalarka ka wuce, ko kuma ka yi saktu tsakanin basmalarka. Ka gama sura, walam yakul lahu kufuwan ahad, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq, shine saktu da zaka dan ja numfashinka sai ka sauka a farkon aya, shine saktu. Sannan waɗansu ka ce za ka yi wasu bisa ga ka'idar wancan malaman tajwidi cewa akwai masu ra'ayi na qat'ul jami', waslul jami' da sauransu. Saboda haka a nan idan ka taho zaka iya waslu kawai ka wuce. Walam yakul lahu kufuwan ahad, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq, lafiya kalau. Ko kuma walam yakul lahu kufuwan ahad, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu, duk baka numfasa ba. Ko kuma kana iya yayyankewa, shine wato ainihin yayyankewa bila basmala, ko kai waslu bila basmala. Walam yakul lahu kufuwan ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, shine ra'ayin su Ibn Amir ash-Shami da kuma Warshu da Abu Amru ibn al-Ala al-Basri. Masu ra'ayi na wato ainihin ƙarshe shine al-waslu bila basmala, kawai zaka sadar da ƙarshen sura ne da ni da farkon wata sura ba tare da kayi bismillah ba. Kun ga wannan dangane da abin da ya shafi wato ainihin basmala kenan. Shi yasa al-Imam Shatibi a cikin littafin sa Shatibiyya yake cewa basmala baina surataini bi sunnatin, ya ce rijalun namauha biryatan wa tahammula, wa wasluka baina surataini fasahatun wasil waskutan kullun jalaya muhassala. Wannan yana daga cikin abin da Malam Ash-Shatibi ya faɗa dangane da wannan. To dangane da as-saktu, yana kawo ta'arifin saktu, duk da mafi yawanci muna karanta Alqur'ani mai girma da dukkanin riwayat da muke karatu ba tare da bin qawaid na karatun Alqur'anin ba. Shi yasa da yawa ake son mutum ya bibiyi malamai waɗanda suka san Alqur'ani mai girma, su karanta masa Alqur'ani, ya saurare su da kyau, su gaya mai ga ka'idoji, ga inda in aka zo dole sai an tsaya, ga inda aka zo ɗauki numfashi aka yi sannan a sauka bisa kalmar gaba, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Galibi ba musamman me ya sakatu ba, ba musan inda ake ce ma ishmam ba ko raum da sauransu. Wannan suna ɗaya daga cikin ƙalubale da yake fuskantar ɗaliban ilimi da kuma dukkanin wani mai ansa sunan musulmi, cewar lallai ya bibi ilimi da ya shafi Alƙur'ani mai girma. Shi yasa suke cewa wasaktuhumul muhtaru duna tanaffusin, wa ba'duhum fil arba'i zuhri basmala lahum duna nassin wa huwa fihin sakitun li Hamzata fafhamu, sai ya ce wa laysa mukhaddala. To kun ga dangane da abin da ya shafi wannan ra'ayi na ɗaya da ra'ayi na biyu kenan. Amma yanzu tsakanin yin bismillah a suratu Bara'a, kamar yadda Imam Shatibi ya kawo muna, malamai gaba ɗaya sun tafi akan cewa lallai lallai ba za a yi bismillah a farkon suratu maza ba, suratu wato ainihin a Bara'a, ita ce suratu Tauba. Yasa malam ya kawo muna ya ce wa mahma tasilha aw bada'ta bara'atan litanzilha bisayfi lasta mubasmila. Yake cewa duk yadda kake da buƙatuwa ga ka haɗe tsakanin ƙarshen Anfal da suratu Tauba, ya ce to idan ka taho lallai ba za ka sa bismillah ba, babu basmala. Me yasa? Yace litanziliha bisayfi, saboda ita sura ce wadda aka saukar da rakiyar mala'iku zare da takubba. Yace falasta mubasmila, saboda haka a nan daidai lokacin ba za ka yi bismillah ba. Saboda haka kuskure ne ka yi bismillah a daidai nan. Amma sai ya ce wala budda min hafi ibtida'ika suratan siwaha, sai ya ce to wa fil ajza'i khuyyira man tala. Yake cewa babu wani abun nan, wala budda min hafi ibtida'ika suratan, amma babu makawa ga duk makaranci Qur'ani a lokacin da ya zo fara karatun kowace sura ce sai ya karanta bismillah, siwaha, banda wa, banda suratu Bara'a. Yake cewa amma wa fil ajza'i khuyyira man tala, a sasannin suratu Bara'a ko kuma sasannin waɗansu surorin an baka zaɓi, kayi isti'aza kayi basmala, ko kayi isti'aza ka fara farkon aya ba tare da kayi bismillah ba. Wannan antal mukhayyar, an baka zaɓi, an baka zaɓi yaya za a yi. Sannan ra'ayi na gaba dangane da abin da ya shafi wato ainihin abin da ya shafi sadar da bismillah da ƙarshen sura sannan kai shiru. Sadar da bismillah da ƙarshen sura, walam yakul lahu kufuwan ahad, misali ko mu ce Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadirin. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman. Kaga wanda bai sani ba zai yi tunanin bismillahir rahmanir rahim ƙarshe ita ce ƙarshen suratu maza, suratul qamar. Sannan sai ka ɗauko mi, ka ɗauko ar-rahman. Sai suke cewa to a nan wa mahma tasilha ma awakhir suratin, sai malam ya ce fala taqifanna ad-dahra fiha fatathqula. Yake cewa kan ma ka wahalar da kanka, domin zaka sha wahala kuma babu lada. Wanda kuma bai sani ba sai ya zaton cewar lallai ai bismillahir rahmanir rahim ƙarshen suratul qamar ce. Wannan dangane da abin da ya shafi wato ainihin ita wato ainihin basmala kenan. Saboda haka makaranci Qur'ani da wanda zai karanta Alqur'ani a cikin sallarsa zai fara karatun Fatiha, zai yi isti'aza da basmala bayan can farko yayi du'aul istiftah. Jama'a, amma dukkanin wannan aiki da zaka yi, zaka yi shi ne a cikin zuciyarka, ba da wato ainihin baki zaka buɗe murya ƙarara ba. Duk da a wurin karanta addu'ar da isti'azar da basmala da zaka yi a sirrance, to zaka yi su ne tare da ni tahrikul lisan wattirabu shifa ko wattirabu shafatain. Ana son ya kasance harshenka yana motsawa, sannan kuma wannan labbanka su ma suna bugun juna, a gano cewar lallai karatu ne kake, lallai addu'a ce kake. Shi yasa ya tabbata a riwaya, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce muna gane karatun manzo sallallahu alaihi wasallama ne a cikin sallolin da ake sirranta karatunsu ta hanyar mi, ta hanyar motsa labbansa da kuma girgizar wato ainihin gemanyarsa. Lafazin da Annabi yake amfani yana karatu, bakin shi yana motsawa, gemen shi yana motsawa, suna tabbatar da lallai Annabi karatu ne yake yi, ba shiru yake yi ba. Amma yau wani masallaci yana Allahu akbar sai ka ji ya kum, ya yi shiru da baki nai. Daga nan sai tunani ya tafi, yana Yamai, yana Tilaberi, yana Difa, ya hita Maroc, yana can Abidjan, tunani yana can shago ne kaza, telam kaza tana sama hanya, kaza da kaza sun faru, kaza da daga nan an gama da shi. Sai ka ga shedan ya wufci wani katafaren lada a cikin mi, a cikin sallah, ka duk baka sani ba. Amma wannan lafazin da kake amfani da su, kayi isti'aza, kayi basmala, kayi addu'a, a daidai wannan lokacin harshen kana motsawa, bakinka yana motsawa, hankalinka yana cikin sallar, bai gushe ba. Babban abin da ake da buƙata kenan. Shi yasa malam da ya kawo muna ne ya ce thumma yaqra'u bismillahir rahmanir rahim. Sannan Annabi yana karanta bismillahir rahmanir rahim bayan ya isti'aza, sai ya ce wala yajharu biha. Ka sani Annabi bai furuci da bismillah, bai furuci da isti'aza. An fahimta ko? To dangane da wannan dambarwar, akwai malamai da suke ganin ai ita basmala, kamar yadda na kawo cewa basmala aya ce daga cikin mi, daga cikin suratul Fatiha, aya ce. Shi yasa sai suka tafi da ra'ayin cewar mi, lallai lallai tunda aya ce, ba zai yi ka fara da ayar ta biyu ba, dole ka fara mi da aya ta farko. In ka kabbarta sallah sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arewa abun nan ɗinsu a mazhabin su. An fahimta? Amma waɗansu suka ce a'a, ba aya bace. Shi yasa aka samu ɗaya daga cikin mariwaita hadisi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari cewa na yi sallah bayan Annabi, na yi sallah bayan Abubakar, na yi sallah bayan Umar, na yi sallah bayan wani, ya tare jerowa, ya ce amma da ɗai ban taɓa jin wani daga cikinsu ya bayyanar da bismillah ba a lokacin da zai karanta Fatiha a cikin sallah. To da wannan sai malamai gaba ɗaya suka tafi akan cewar lallai lallai ita wato ainihin a bismillah tabbas ilalla ana sirranta ta ne a lokacin da za a yi karatu na sallah da ita, kamar yadda waɗansu suka ce ana bayyanar da ita. Daga cikinsu akwai malamai na Shafi'iyya. Waɗanda suka ce ba a bayyanar da ita su ne jamhur, yadda suka tafi akai cewa wato ainihin jamhurin malamai sun tafi akan cewa ba a bayyanar da ita, ko da ko lallai an tabbatar da aya ce a cikin Alqur'ani, a cikin suratul Fatiha, ba za a bayyanar da ita ba. Ibn al-Qayyim ya kawo wannan magana a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad.
To waɗansu dangane da abin da ya shafi wannan dambarwar sai ake cewa Suratul Fatiha ayoyinta nawa? Ce ayoyi bakwai gare ta. Ittifaƙin malamai sun tabbata akan Suratul Fatiha ayoyi bakwai gare ta. To sai dai a daidai nan waɗansu idan aka kai ihdinas siratal mustaqim sun yadda aya ce. To siratal ladina an'amta alaihim, waɗansu suka ce nan ayat take, shi yasa waɗanda suke da ra'ayin basmala ba aya bace suka ce to idan ka kawo siratal ladina an'amta alaihim ita ce aya ta shidda, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ita ce aya ta bakwai. Waɗanda suka tafi akan cewa basmala aya ce daga cikin Suratul Fatiha sai suka ce idan ka kawo bismillahir rahmanir rahim aya ta ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin ta biyu, arrahmanir rahim ta uku, maliki yawmiddin ta huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar, ihdinas siratal mustaqim ta shidda, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin ta bakwai. Jama'a muna tare? A yi haƙuri, yau mun shiga gonan ƙura'u. Allah ka sa mu dace. To dangane da wannan kenan daga cikin abin da ya shafi wato ainihin bismillah da isti'aza. Sannan aikin ka na gaba sai malam ya ce alqira'atu ayatan ayatan. Idan zaka karanta Qur'ani a cikin sallah, idan ma zaka karanta Qur'ani a wajen sallah, yadda ya kamata ka karanta alqur'ani, to ka karanta alqur'ani ka rera shi aya aya, sala sala, kamar yadda aka samu riwayar wancan sahabi dangane da qiyamul lailin manzo sallallahu alaihi wasallama, yake cewa annabi kana yaqra'u harfan harfan, annabi yana karatu harafi harafi, yana karatu sala sala, kalma bayan kalma, yana karatu kuma qira'atan mufassira, yana karatu karatun yana fassara kansa. Annabi bai nutsu, bai sauri, bai hada aya da aya, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa nan sai ya ce mi qira'al qira'atu ayatan ayatan, wato karatun zaka yi shi ne aya bayan aya. Malam ya ce thumma yaqra'u al-Fatiha. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya isti'aza, yayi basmala a sirrance, yanzu kuma sai ya karanta mi, sai ya karanta Fatiha. Ga yadda yake karantawa, wa yaqta'uha ayatan ayatan. Annabi yana yanke Suratul Fatiha, yana yayyanke ta aya aya. Yace bismillahir rahmanir rahim, thumma yaqif. Annabi in ya karanta basmala sai ya shiru, thumma yaqul alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya shiru, ya numfasa, ya huta. Sannan thumma yaqif, sai ya shiru, thumma yaqul, sannan ya ce arrahmanir rahim, thumma yaqif. Annabi ya karanta arrahmanir rahim, sannan ya shiru, thumma yaqul, sannan ya tashi aya ta gaba, maliki yawmiddin, sannan sai ya shiru. Yake cewa wa hakaza ila akhir sura. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake karatun Suratul Fatiha tun daga farkon sura har zuwa ƙarshe. Wa kadhalika kanat qira'atuhu kullaha. Mala yake cewa haka karatun annabi sallallahu alaihi wasallama yake a cikin sallah tun daga farko har ƙarshe, sallallahu alaihi wasallam. Kenan annabi idan ya zo karanta Fatiha bai yin irin yadda alarammomin mu gogaggi suke yi masu nutso. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Masu raba ta biyu kenan. Siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Musamman ana tarawih malam. Kai, Allah ka karɓa mana ibada. Wani ma haɗe ta yake tun daga farko har ƙarshe. Sai ya ja dogon numfashi. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Kawai sai ya kai ya gama Fatiha, alamar cewa wanga limami lalle jirgi ne, akwai tashi sama. To wanda ya Fatiha irin wanga diba, ya wanga diba karama hukaciya, tsakani da Allah, me kake tunani in ya dosa shi Bakara? Ai sai dai ka ji shi kawai yana gunguni kawai. Musamman zaka ga alaran mu'minin namu gardawa, a nutsa can, a nutsa can, a fada can, a fada can.
Allah ka shirye da mu. To shi yasa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqifu ala ru'usil ayi. Annabi yana tsayawa a ƙarshen kowace aya, kan kowace aya idan ya kai sai ya tsaya bisa ga ka'idar mi, ka'idar da aka bashi a cikin Alƙur'ani mai girma cewa warattilil qur'ana tartila, wato karera Alƙur'ani, ka jera karanta karatun Alƙur'ani tartilan, wato ainihin jerantawa, ka kawo ƙarshen aya ka tsaya ka numfasa ka huta, sannan ka ɗauki ta gaba. To amma yau kasancewar lalacin mutane da yawa daga cikinmu, sai kasance ma duk inda baya irin wannan karatu na haɗa ayoyi da gaggame su, da gaggame kalmomi da ɓata ayoyi, sai kaga mutane suna tserewa. Idan an ka taho yanzu an ka ce azumi ya kama za a yi tarawihi, da zarar an samu wani alarama mai kwatantawa yana yin aya guda guda, yana bibiyar ma'anonin Alkur'ani, yana bi aya kaɗan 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 kaɗan, wallahi kahin ka ce kwabo sai kaga masallaci ya rami duk rabi, kowa ya tsere, maza da mata duka an tahi ana can inda dai ake sallan nan da aka ce ma ƴan faki, wai ba yawa sai lada, wagaya ma ba yawa sai zunubi, dan izgili ne kake yi da ibada. To ba la haula wala quwwata. Jama'a kuna ji, akwai dan taxi, akwai dan jirgi. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka shirye da mu. Wato shi yasa tsakani da Allah bin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shiga cikin birnin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai dan gari. Kwarai da gaske sai dan gari, sai mai zuwa karatu. Shi nake nufi da dan gari mai zuwa karatu. Domin idan ba a karanta maka ba, ganin za kai duk al'amuran da kake can duk lahiya launi. Haba, azumi ya kama tun daga farko har ƙarshe babu raka'a guda ta tarawihi da ta kucce mini ko tahajjudi, amma baka san shillo shillon banza kai ba. Wallahi ka dai motsa jiki ƙwarai da gaske, ka yi riyaza malam, ka motsa jikinka maimakon ka dai hilin balo, to yanzu ka taho masallaci ka dan jijjiga, eh ka yi na wancan masu harrakawa, eh ka dan harraka ka motsa, amma ba abin da ka samu. Kwarai da gaske su ne waɗanda sun kai asara ayyukan su nan duniya ba. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ganin suka sun yi abin kai gida, wallahi shillon banza mutum ne. Shi yasa ka tsaya ka bauta ma Allah bisa ga tsarin yadda bauta take. Makaranci Qur'ani idan ya zo zai karanta Qur'ani, ko da kai ko da kallo, dan uwa ka kyautata karatun. Kuma a wurin kyautata karatun sai ka diba ka yi matsakaicin abin da kake iyawa daidai gwargwado, abin da kuma ba za ka wahal da mutane ba, kuma ka tabbatar da kana da yaƙini akan karatun naka wandan kanka gajiyar da mutane. Wani alaramman bai goge ba, ba a gane gogewa ta sai Ramadana. In ya ɗauko malam ya buɗa muku tsakiyar Qur'ani yana can ku tahajjudi, sai ka je kamar ka je ka kifa mai mari, ya kamo wa'in wa'in ya ɗan wa'in wa'in, ya tsaya can ya fada wani kwari da ƙai ya taso can ya abun nan sama, kayan ku gama gaba ɗaya sai kun je yadda kasa an kai ku gangare an ba ku mugun kashi an sako ku. To haka babba abin da ake so shine mutum ya goge ma Qur'ani daidai gwargwado. Idan ma zai ba da sallah ko kuma zai bi sallah, to ya bi inda za a kyautata, za a kwatanta. Wai menene fa'idar bin haka? Daga cikin fa'idar bin haka, idan na muna waiwayen baya, yau duk an ka buɗe baki an ka ce ya Allah ka samu aljanna, kowa buɗe baki zai ya ce ni amin. Kaji ko yanzu ko? Amin. Aljannan nan kuma galibi sai ka ji ana farkowa ya Allah jannatul firdausi kololuwa, kuma mutane za su ce ni amin, kamar yadda kun ka ce amin. To kuma aljannan nan ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da sun kai gwagwarmaya da annabin da yake limamin al'ummarsa, yayi gwagwarmaya, yayi sallah, sallar da yake yi kafafun shi su kumbura har su fara ruwa, sallallahu alaihi wasallama. Aljannar da ya nema a nan duniya bayan Allah ya alƙawaranta mai ita, irin ta waƙa ka so ka shiga can. Sahabi da ya zage damce ya fafata, ya je an kai yaki da shi, ya cire dukiya ta, ya ciyar da musulunci gaba, ya je da ƙarfi nai, da makoshi nai, da ilimi nai, da lokaci nai, ya ba da.
Amma kai yau ga iska ita kaka so ka shiga. Kuma in ka zo bauta ma Allah madaukin sarki, ba ka yin yadda zaka ji cewar kai ka bauta ma Allah. Babban abin da wani babban malami daga cikin malamai na aqida yake cewa shine ana son ka bauta ma Allah ya kasance ko da zaka fita daga masallaci, a jikinka kana jin lalle yau nayi ibada, lalle yau nayi ibada. Amma ba irin wannan shillo shillo ba malam. Dan taxi kaka bi ko dan jirgi kaka bi, billahi lazi in zaka yi iska gudu, aikin banza kake in dai baka kyautata ibadarka ba. Ka yi ta ta dace da shari'ar manzo sallallahu alaihi wasallam, shine babban abin da ake fata. Domin yadda sun ka wahala sahabbai a wurin bauta Allah, yadda annabin ya wahala bayan Allah ya gafarta mishi abin da ya gabata da abin da zai zo, ma'asumi ne bai laifi, amma yake bauta ma Allah madaukakin sarki kafafun shi na kumbura. Ɗaya daga cikin matansa na Aisha radiyallahu ta'ala anha da kanta za ta ce, ya Rasulullahi, shin ba za ka huta ba? Ba an gafarta maka ba? Ba an ce ba ka zunubi ba? Ba za ka taɓa yin zunubi ba? An wanke maka zuciyarka, an wanke komai taitai. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce mata ni, afala akunu abdan shakura? Shin to ni yanzu ba zan kasance bawa mai godiya ba? Kadiba, godiya ce ho annabi yake yin sallah sai kafafu ne sun kumbura. Amma kai yau da zarar an ja shahi guda ka fara gyaran murya. Wani can sai ka je yana twari, wani twarin ma baka ji ya fara hituwa sai an fara sallah. Ka rasa wai yaya an kai, wace majina ce ta sha mutane kai. Kuma duk galabaita ce kawai, rahoshewa ne da sakaci da kasala shine kawai ya muna yawa. To amma yau mu ji cewar yau mun yi karatu akan ga yadda ake karatu aya aya. Idan ka ga alaramman ku yana muku nutso cikin Qur'ani, ana gamawa sai ka ja shi gehe, alaramma ka ji tsoron Allah ƙwarai da gaske, ka gaya mai gaskiya, to ka ji tsoron Allah. Al'amarin ga ba haka an ka ce a yi shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karatu aya aya, kuma in yayi aya sai ya huta. Shine zai amfanar da mamu, kuma a yi karatun da khushu'i, kuma ya kasance mutane sun samu natsuwa a cikin rayukansu, ta yadda karatun da zai dinga yi zai dinga dukan zuciyar mamu da wayanda sauti yake kaimawa, sai ya kasance an samu abin da ake so. A yi sallah irin sallah ta mutane masu tsoron Allah. Haka annabi yake cewa salli salatal khashi'in, in za ka yi sallah ka yi sallah irin sallah ta masu tsoron Allah. Amma ba irin yadda muka zuwa ba malam, mutum ya taho ya kankame ya soke kai ne ya taso ya yi fijo malam, ya takoton kurciya, ya dona ya miƙe ke, ya dona ya miƙe ke. Wai kuma wai shi da wannan ya kaso Allah ba shi aljanna, saboda ya rena mutane da wani. Su waɗanda sun ka zage ta kubba da waɗanda sun ka zauna sun kai sallah sun kai ta cin dare ne suna qiyamul layli, kai dukka musu fintin kau saboda son banza ko. Allah ga shiryar da mu. To shi yasa yake cewa wa kana taratan, a wani lokaci annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ya qara'uha maliki yawmiddin. A wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa maliki yawmiddin. A riwayar da malai ya kawo muna maliki yawmiddin ne, ko ba haka ba? Shi yasa idan ka zo wurin abun nan din, abin da ya shafi karatu dangane da abin da ya shafi qira'at, zaka ga Shatibi ya kawo muna wa maliki yawmiddin rawihi nasir wa inda siratin was sirati liqumbula har zuwa ƙarshe, cewa idan ka taho wurin maliki yawmiddin, wato ainihin akwai waɗanda suke malamai na qira'at, su suke faɗar maliki yawmiddin da ziyada ta alif. Akwai kuma waɗanda su kuma wato ainihin suna karanta wato ainihin maliki yawmiddin, su ne albaqun, Imam al-Kisa'i da Asim su ne waɗanda suke karanta maliki yawmiddin, saura kuma suna karantawa maliki yawmiddin, duk da akwai riwaya da aka samu daga wato ainihin Khalaf da shi da ɗaya daga cikin wato ainihin Yaqub al-Hadrami, su ma suna daga cikin waɗanda suna da ra'ayi akan maliki yawmiddin, saura kuma suna karanta maliki yawmiddin. Wannan riwaya ce. Wata riwayar in ka je musamman sai ya ce maka wa inda sirati was-sirati liqumbula, yake cewa a wurin siratal ladina an'amta alaihim a cikin suratul Fatiha, idan ka kai akwai wato ainihin riwaya ta Qumbul, wanda Qumbul yana daga cikin wato ainihin rawi nawa? Qumbul yana daga cikin rawi nawa?
Imamu Nafi' dan uwan shi shine wa? Warsh. Sannan sai shi Qumbul, malamin su shine Nafi'ul Madani. To shi idan ya zo wurin siratal ladina an'amta alaihim ko ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, shi idan ya taho a cikin Alqur'ani mai girma, duk inda sirata take to yana karanta ta da harafin sin, sai ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Wannan Qumbul kenan. Haka zalika akwai waɗanda suke ishmami na harafin sadun ta koma tamkar ne za'un ko zayun, shine ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Wannan Khalaf shine wato Khalaf daga malaminsa Hamzatul Kufi yana da wannan ra'ayi, kuma yana wannan riwaya shi ce a cikin Alkur'ani gaba ɗaya. Dan uwansa Khallad shi kuma a wurin ihdina siratal mustaqim, amma saura sai ya ce siratal ladina an'amta alaihim. Wannan wurin shi ɗaya yake karantawa da sirata a cikin suratul Fatiha, shine Khallad. Sannan sauran marwaita da qurra'u gaba ɗaya zaka ga suna karatun da harafin sadun ta asali, ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. To wannan lafazin sadun sadun sauran malamai banda Khallad a wato ainihin a sauran wurare, a banda wuri na farko kai. Sannan siratal ladina an'amta alaihim, lafazin alaihim da ilaihim da ladaihim a cikin Alqur'ani mai girma, Hamzatul Kufi duka yana karanta su da mi? Da dhammil ha, wato ainihin siratal ladina an'amta alaihim kenan. Shi Khalaf idan ya zo da shi da malaminsa Hamza, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, haka suke karantawa da ladaihim da ilaihim, ladaihum ilaihim. Haka zalika a sauran mariwaita da qurra'u su kuma suna karantawa da mi? Da kasra, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Can ƙarshe ma in mun zo sati na gaba kila mu kawo maganganun qurra'u ko kuma mu tsallaka, kuma na ga malam ya kawo ciki lokaci yayi kenan. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka karanta. Kuskure kuma muna roƙo Allah madaukin sarki ya yafe mini, ya shafe shi a cikin zukatan masu sauraro. Bukatocin muna tawassuli ga Allah madaukin sarki da wannan zama da muka yi, muna roƙo Allah madaukin sarki ya biya mana bukatocin mu na alkhairi. Fitintinu na zamani muna roƙo Allah madaukin sarki ya kare mu. Ibada da muke da gyaran sallah da muke, Ubangiji Allah ka ba mu ikon gyarawa kuma ka karɓa muna. Allah ka sa kan mu sha wahalar banza. Masu taimakon addini Allah ka taimake su, ka tsare musu mutuncin su da dukiyoyinsu da zuri'arsu. Waɗanda ba sa yi, Allah shiryar da su, ya jawo hankalinsu su dawo zuwa ga addini. Idan kuma ba su da niyya, Allah ka san yadda kai da su. Masu kulle-kulle da makirci ga ƙasashen musulmi da kuma addinin musulunci, Allah ka mai da su zuwa kayan su. Allah ka san yadda kai muna da su, ka muna katanga tsari daga makircin su. Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ka zaunar da musulmi lafiya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.